Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kashi ko ɓangare na biyu daga cikin update ɗin da Core Team suka fitar sun maƙala mining page, wanda yana da muhimmanci mu san abubuwan da ya ƙunsa. Wanda mining section ends yana nuna mana awannin da suka rage mana domin mu dawo mu ƙara danna alamar walƙiya, ko kuma mu san lokacin da ya rage mana wanda mining ɗinmu zai tsaya cak, wanda kuma a kowane danna walƙiya muna da awanni 24 kafin ya tsaya. Sai kuma total mining rate yana bayyana mana adadin Pi ɗin da muke iya samu a duk cikin awa ɗaya, wanda kuma shi total mining rate ɗin abubuwa guda uku ne suka haɗu suka samar da shi. Farko base rate, sai boosters, sai rewards. Ma'ana a lissafi idan ka ce base rate times boosters times reward shine zai baka total mining rate. Don haka idan muka ɗauki base rate, wato asalin mahaƙar tushe, ma'ana base rate shine asalin abin da na'ura take rabawa kowa da kowa, kuma abin da take baiwa kowane pioneer adadi iri ɗaya ne da na kowa. Babu wanda zaka shiga account ɗinsa ka ga ya fi ka yawan base rate, ko da kuwa ya gayyaci mutane sama da 1000. A taƙaice dai, ko Nicole ne yau zai yi mining, ma'ana ya zo zai yi mining sabo, to base rate ɗin shi iri ɗaya ne da na kowa. Bugu da ƙari, wannan base rate ɗin shi ne yake canzawa a kowane farkon wata a yanzu, ma'ana shi ne yake raguwa yake yin ƙasa, ma'ana halving da yake faruwa yana faruwa ne akan base rate ne a yanzu, wanda a yanzu idan muka duba base rate yana kan adadin 0.0187, wato abin da muke samu da Pi daga base rate shine 0.0187. Idan muna so mu gane a rana ɗaya kuma abin da muke samu daga base rate ɗin shine, sai mu ce wannan adadin base rate ɗin na yanzu, misali 0.0187 times 24, shine zai ba mu 0.4488. Idan kuma ya canza, sai ka yi amfani da abin da ya canza. Kun ga kenan idan za mu dogara da iya base rate, Pi ɗin da za mu rinka samu a rana ɗaya ba zai kai ko da rabin guda ɗaya ba. To amma kuma bayan base rate, waɗanne abubuwa ne suke da ruwa da tsakin ƙara gudun mining ɗinmu na Pi? Su ne boosters. Na farko, mining ɗin da mutum zai rinka yi kullum yana danna walƙiya, wanda idan ka tsaya da mining to Pi ɗinmu zai tsaya da ƙaruwa. Don haka 100% yana nuni da cewa mutum yana kan tsaka da mining ɗinsa ne. Sai security circle, wanda za mu samu boosting ne na adadin mutanen da muka sanya a security circle ɗinmu, wanda yawancinsu su ne adadin maximum mutum biyar. Don haka a nan yana nuna mana cewa mutane biyar da muka sanya sau 20% shine zai bamu 100%, ma'ana security circle ɗin ya cika cip cip. Shine yanzu security circle ya cika cip kuma da adadin mutane biyar, sannan kuma boosting da muke samu ta ɓangaren security circle shine 100%. A yanzu ya cika 100% cip cip. Sai kuma lockup reward shine adadin yawan Pi ɗin da muka kulle tare da tsawon lokacin da muka kulle Pi ɗin, shine za mu ga boosting ɗin da muka samu ta lockup ɗin. Don haka a nan za mu ga a nan ana samun boosting ne na 416.50%. Kowa idan ya duba account ɗin shi na Pi wajen, idan ku shiga nan wajen, za ku ga ya bambanta da adadin da kowa yake samu. Wani zai fi wannan yawa, ma'ana zai fi 416 nan, wani kuma za ku ga bai kai wannan percentage ɗin na 416% ba. Ya danganta da yanayin Pi ɗin da mutum ya kulle da kuma tsawon lokacin da ka kulle. Sannan ko da ka yi lockup iri ɗaya da mutum, idan ya zama shi ya fi ka yawan mining, to fa lockup reward ɗinsa, ma'ana boosting da zai rinka samu ta ɓangaren reward, zai fi ka, saboda ya fi ka yawan danna mining, ya fi ka yawan mining a baya. Don haka wanda yake son ya ƙara lockup ɗinsa domin ya samu boosting da yawa, zai iya danna increase, sai ku shiga ku sake ƙarawa. Don haka idan kuma aka tattara duka boosters na wannan ɓangaren, za mu ga muna da 616.56% gaba ɗaya kenan na ɓangaren boosters. Sannan kuma bugu da ƙari, bayan boosters muna samun tagomashi na abubuwan da suke da alhakin taimakawa mining ɗinmu ya rinka gudu. Muna samun Pi ɗin da yawa. Farko akwai Pi guda ɗaya da duk wanda ya yi sabuwar rajista ake bashi kyauta. Sai ɓangaren referral team kuma yana nuna mana adadin mutanen da muka gayyata, ma'ana waɗanda suke ƙarƙashinmu, tare da kuma ladan da muke samu ta ɓangaren su. Duk mutum ɗaya idan kuka gayyata, kuna samun ƙaruwar Pi na 0.2 Pi yayin mining. Don haka domin sanin adadin da muke samu ta ɓangaren referrals, sai mu ɗauki 0.25, mu ce sau adadin mutanen da muka gayyata. Bari mu misali da wannan, sai mu ce 1 times 0.25 shine zai bamu 0.25, sakamakon wannan account ɗin bai gayyaci kowa ba. Don haka mutum ɗaya za ku gani, shi ma guda ɗayan ba kowa ba ne sai wannan da ya yi amfani da referral code ɗinsa yayin rijista Pi ɗinsa. Don haka duk wanda bai yi amfani da referral code ba, ya zamana ya yi rijista ba a ƙarƙashin kowa ba, to zai ga zero a nan wajen. Idan kuma ba ka gayyaci mutane, to za ku ga yawan adadin mutanen a nan da kuka gayyata, sannan sai ku yi amfani da yawan adadin mutanen, sai ku ce sau 0.25, shine zai ba ku adadin abin da kuke samu ta ɓangaren waɗannan referral ɗin naku. Idan kuma ka gayyaci mutane, to za ku ga yawan adadin mutanen a nan. Sannan abin lura kuma shine dole sai waɗanda kuka gayyata suna yin mining sannan za ku amfana da tagomashin ta ƙarƙashin su. Duk wanda baya mining, to ba za mu amfana da tagomashin na ƙarƙashinsa ba. Sannan bugu da ƙari, wanda muka yi amfani da referral code ɗinsa yayin rijista, shi ma muna amfana da tagomashi ta ƙarƙashinsa idan har ya kasance yana mining. A nan idan muka kwatanta abin da muke samu daga referral ɗinmu a duk mutum ɗaya, za mu ga ya ninka ma abin da base rate yake bamu. Tunda base rate a yanzu yana bamu 0.0187, shi kuma a ɓangaren referral mutum ɗaya muna samun 0.25. Sai kuma utility usage bonus, shi kuma nan wajen yana nuna mana adadin tagomashin da muke samu na Pi sakamakon amfani da applications da ke Pi Browser. Kamar misali masu ta'amali da chat.pi, ma'ana chat room kenan, da sauransu. To yawan ta'ammali da apps ɗin, yawan utility bonus ɗin da za mu samu. Za ku lura duk wanda ya koma app ɗinsa ya duba daidai utility usage bonus, in dai kana ta'ammali da Pi Browser da sauransu, to za ku ga yana ƙaruwa daga zero zuwa sama. Sai node bonus kuma, shi kuma ana samun tagomashi ne ta ɓangaren node sakamakon gudanar da node operations kamar na kula da transaction da sauransu, wanda gaskiya sai mutum yana da system ma zai iya amfana da tagomashi na ɓangaren node ɗin. A taƙaice dai gaskiya node bonus ba kowa ma zai iya samun tagomashi ta ɓangaren nasa ba.
Sakamakon gaskiya kafin ma ka zama ɗaya daga cikin ma'aikatan node, sai kana da ilimi isasshe game da ilimin blockchain da kuma sauran ilimukan da suka shafi al'amuran da suka shafi node ɗin, kamar wanda al'umma ce da suke da ruwa da tsakin kula da transaction da kuma kula da tsaron blockchain na Pi Network da kuma kowane kalar blockchain na cryptocurrencies na duniya suna da ma'aikatan node. Da haka dai a kwantar da hankali, ba dole mutum sai ya yi ce dole sai ya zama ɗaya daga cikin ma'aikatan node ba. Wanda kuma a kwanaki Pi sun fitar da ƙididdigar ma'aikatan node, a yanzu sun haura sama da mutane 10,000 a cikin duka al'ummar Pi da ake da su, kuma still ana samun wasu a kan layi domin kasancewa ɗaya daga cikin ma'aikatan na node. Kar ku manta ku danna mana alamar like tare da danna alamar share domin tura saura Pioneer. Muna muku fatan alkhairi, sai anjima.